Dalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na Afirka Gari Ya Waye. Shirin tarbiyya a yau kenan kuka kalla tare da Abigail Mamza, kuma muna fatan an ji daɗin kasancewa da wannan shiri an ƙayatu. Yanzu kuma lokaci ne wanda za mu shiga ɗaya daga cikin ɓangaren na shirye-shiryen namu, wato tattaunawa da babban bako kenan. Kuma kamar yadda kuke gani, bakonmu ya riga da ya iso. Abdul Fatah, kamu da dawowa.
To, barkamu da dawowa tare da masu kallon mu, inda muke tare da shi bakon namu, wato Dr. Babaji Babangida, wanda yake malamin jami'a ne kuma mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, mai fashin baki. Ranka dai, mu ne maka barka da zuwa.
Barka da
To, alhamdulillah. To, masha Allahu. Kamar yadda masu kallo muka sani, a yau dai kusan an shiga kwana na 194 kenan, inda ƙungiyar malaman yajin, wato malaman jami'a, suka tsunduma yajin aiki abu kamar da wasa, inda suka shiga wannan yajin aiki tun wato ranar 14 ga watan Fabrairu na wannan shekara da muke ciki. Sanin kowa ne ilimi shine ginshikin rayuwa, kuma gishirin rayuwa ne, shine kuma al'amarin da mutane suke dogara da shi. Kuma mun san cewar dukkanin wato abun da ka san shi ana samun sa ne ta hanyar ilimi, tare da samar da wato dukkanin abin shafi injiniyarin da kuma abin shafi likitanci da dai koma da muka sani, komai a rayuwa harka ne abin shafi na ilimi kenan. To amma a Najeriya ilimin ya zamo samunsa da wuya kuma gama shi da wahala, inda tarihi ya nuna a ƙasar nan wato yajin aiki bai zamo, wato ya zama ruwan dare gama duniya a ƙungiyar malamai ta jami'o'i. Lokaci guda akan ji cewar kawai malaman jami'a sun tsunduma yajin aiki bisa ko wasu dalilai na ƙashin kansu, ko kuma wani biyan buƙata nasu, ko kuma dai wani abu. To, bincike da nazari yana ta nuni da cewar waɗannan ababe sake-saken nan kam, wai shin ina gizo ke saƙa? Wannan abu da ya ci ya cinyewa, daga ɓangaren gwamnatin tarayya ne ko kuma daga ita ɓangaren wato malaman jami'o'in ne? Wanda har mun taɓa jin cewar ministan ilimi, wato Adamu Adamu, yana cewa yana ba wa ɗalibai shawari cewar su maka ƙungiyar malaman jami'o'i din a kotu. To, ba mu sani ba, shin kotu za a kai su gwamnati ne kotu, ko kuma ƙungiyar malaman jami'o'in ne? Waɗannan ababe da suka ci yau shine abin da mu tattauna tare da shi bakon namu. Kasancewar malamin jami'a ne, ya san dukkanin ababen da ake faruwa, yake suke faruwa dangane da wannan malaman jami'a da dai makamantansu. Kana kuma mu yi dubi da magana da shi Farfesa Ibrahim Makari yake magana da dai makamantansu. Ranka da dai, waɗannan su ne ababen da za mu yi magana. Idan ka ji yadda muka yi shimfiɗa cikin shirin namu, me za ka iya cewa dangane da wannan yajin aiki da ya ƙi ci ya ƙi ƙarewa? Yanzu za mu shiga wata na bakwai kenan da fara wannan yajin aiki.
Wato bisa ga dukan alamu, al'amura sun kusa su daidaita, don a wai Hausa sun ce idan ganga ta cika zaki za ta fashe ne. Musamman wannan karo da shi ministan ilimi ya shigo cikin al'amarin, don so da yawa yana dan baya-baya ne da al'amarin. Ministan kwadago ya fi mai da hankali da shiga cikin sasantawar, kuma abin dama ya shafi shi ministan ilimin ne kai tsaye. Duk da bukatun manya-manya ne, amma kuma masu yiwuwa ne. Kuma su gwamnatin abin da suka tsaya, sun tsaya ne a wata matsaya wadda cikin kashi 100 ko kashi 30 ma ba su ɗauka ba. Wannan shi isa su kuma malaman jami'a suke gani cewa wannan dama ce ta ƙarshe da suke da ita na ganin cewa an aiwatar da shi wannan abun a wannan lokacin, wanda in ba a yi shi a wannan lokacin ba, aka ɗauka zuwa wani lokaci mai tsayi, zai ƙara ɓalɓalcewa ilalace. Saboda gwamnatocin baya an sassami irin wannan ba sau ɗaya ba sau biyu ba, har gwamnatin ta riƙa lallaba su, ta lallaba su har ta gama ta tafiya ta bar wasu. To kaga yanzu idan har aka bari wannan gwamnatin ta tafi bata aiwatar da wayannan ayyukan ba, duk wata gwamnati da za ta zo, to ita ma kamar za a buɗe wani sabon shafi ne a fara shi tun daga farko. To shi sa wannan tsayin lokacin da aka kai, ba wanda ya fi kowa wahala da jin jiki a cikin wannan yajin aikin kamar su malaman jami'a. Amma kaga cewa sun yi haƙuri, sun ci gaba da yi, saboda ganin cewa amfanin da zai fito daga baya zai zamanto amfani ne wanda zai ɗore kuma kowa zai more shi. Gaskiyar al'amari cewa shine an ƙasa kuma sun fara ganewa cewa lalle lalle su ƙungiyar malaman jami'a ɗin nan su ne suke kan gaskiya a cikin wannan al'amarin, kuma abin da suke nema ita haƙaƙa ya tabbata. In ya tabbata, to shi kenan ilimi a Najeriya ya samu gindin zama. In kuma aka kuskure ba a samu wannan ba, to za a daɗe ilimin yana tafiya a irin wannan hali da yake tafiya na lalacewa da halin ko in kula da kuma rashin inganci Na shi tattalin na shi ilimin. Shi ilimin nan, mutane da yawa ba su fara ganewa ba cewa daga jami'o'i, kamar yadda ka faɗa ɗin nan, daga nan ne ake fito da abubuwan ci gaba a al'umma. Akwai research da ake, duk wayannan abubuwan da ke ga ana yi har tun daga handset ɗin nan, duk daga jami'o'i aka fito da su. Daga nan ake fitowa da su, masana'antu su ɗauka a yaɗa su, su zamanto sun shigo hannun mutane tun suna tsada har su yi arha. To idan dai har aka bari suka lalace, kamar yadda kai bagara ka kira babban malami Farfesa Ibrahim Makari, ya fito da maganganu ya yi wadda aka yi ta suka shi akan cewa saboda me ya faɗa. To ita gaskiya dama haka take, da zarar ka faɗe ta to zafi take wa wasu. Shi sa ai ka ga waɗanda suka tankamar, waɗanda abin ya shafa ne kai tsaye. Ya faɗo asalin abin da yake faruwa ne, wanda kuma cikin kashi, kamar yadda ya faɗa, in zan rage sai in ce kashi 70, shi ya ce kashi 80, sai in ce kashi 70 haka yake tafiya a jami'ar. Kuma me ikawo wannan? Ai magana shi da sai a duba ta, a jingina ta da ai komai akwai causative agent, abin da ake cewa dalilin faruwar al'amarin, sai a duba me ya kawo. Duk rashin kula da ita jami'an ne shi kawo wannan. Da ministan ilimi yake cewa su ɗalibai su kai ASUU ƙara, wato lalacewar ilimin ne isa ɗaliban ba su san 'yancinsu ba. A da, a 70s, 60s, 70s har zuwa farkon 80s, 80, su ɗalibai su ne suke wannan faɗan da yanzu ASUU take yi, saboda wayayyun ɗalibai ne, sun san 'yancinsu, sun san haƙƙinsu, sun san abin da suke buƙata. Saboda haka shi malamin jami'a baya buƙata izo ice ga abin da yake so a yi mara jami'a. A'a, su ɗalibai da yake haƙƙinsu ne, su suke fitowa su yi bore, su ce dole a yi musu kaza. Su malamai ma sai dai su riƙa rarrashin su, su ce a'a, ku yi a hankali, ku yi a hankali. To yanzu abin ya juya saboda lalacewar karatun. Shi ɗalibi sai i gama, ɗalibin political science yanzu sai i gama, ba zai iya ma ta'arifin ne democracy ba. Saboda me? Maganar Makari nan ta shigo. Malami ne zai taho da handout yana koyarwa, ya haddace shi sama da shekara 20, shi abu ɗaya ike koyarwa.
sama da shekara
Ba a research a duba menene ike tafiya kullum a duniya, komai sabo canzawa yake yi. Saboda me? Saboda ba a yi mar, bai je karin karatu ba, bai fita conference ba, bai fita seminars ba, bai fita, babu ba abin da yake yi. In kuma zai yi da kuɗin shi fa zai yi, a cikin albashin shi zai ɗauka zai. In za ka je conference, ba wani kuɗi da ake ware ma. Seminars haka, workshop haka. In za ka yi rubutu, kai za ka je ka yi research ɗinka, ka je ka nemo littattafai, ka je ka samo sources, ka rubuta. Ba wani wanda zai ce ma a'a, saboda kana yanzu da yake sha'anin internet ɗin nan, a ce a'a, saboda kana research ga ₦15,000 kowane wata ka sai data, ba wanda zai baka. To ina a irin wannan yanayin za a samu karatu inganci? Wannan shine halin da ake ciki. Kuma in 'yan ƙasa suka fahimci haka, suka goyi bayan ASUU, aka tabbatar da waɗannan jami'o'in suka samu waɗannan abubuwan da ake so suka tabbata, har shi malamin, wai sai aka takaita abin ga malamin, aka ce wai malamin wai yana neman shi albashin shi ne yawa kan shi. To saboda Allah, saboda Annabi, malamin jami'a yana ɗaukan ₦120, yaro wanda ya shiga naira 80,000. Wannan babban malami mai mata da iyali da 'ya'ya zai kai su makaranta da wani, shi ke ɗaukan 200,000 ko 180 da wani abu. Saboda Allah, ina ya samu nutsuwa da zai zo i koyar? Babu muhalli mai kyau, wajen koyarwan ba mai kyau bane. Kaga an sa aji mutum 1,000, malami ɗaya yana koyar da su. Mutum 1,000. Yaran wanda yake can ƙarshe sai malamin ya yi ciwo makogwaro kafin ya tashi, saboda sai ya ɗaga murya na ƙarshe can ya ji. Masu azama daga cikin yaran, kamar yanzu ana da lacca na ƙarfe 7, su ƙarfe 6 sun zo sun zauna a gaba.
A gaba, eh, haka ne.
Haka fa ake wannan abun a ƙasar nan. Kuma a kula da wani abu guda ɗaya. Yanzu kaga akalla an ba da lasisi na makarantu na masu zaman kansu an doshi 100. A hankali gwamnati so take yi ta ba wa waɗannan ƙarfi, ya zamanto an yi abin da yake a sakandare da firamare.
An kashe.
An kashe wannan talaka kawai, 'ya'yan talaka wanda ba shi da abin da zai iya abin nan, sai je ta gwamnati, ya je kwashi shirbe da shiririta. Wanda kuma yake da kuɗi sai ya zaɓi gwamnati, ya darje ya zaɓi gwamnati ta private, biya a koyar da ɗan shi.
To, dakta, tun da ka zo kan wannan gaba ɗin, Ya wannan ya daidai da abin da ni nake nazari, nake hango ma ƙasar nan. Idan ka dubi Najeriya shekara 20 nan gaba ta fuskar ilimi, me zaka iya, me kake hararo wa Najeriya, musamman ganin cewar gwamnati yanzu ta fara yin soko-soko, ta fara yin sakaci dangane da wannan harkoki na jami'o'i ɗin nan, wanda har ake ganin zargi yake so ya tabbata akan ita gwamnati na ganin cewar akwai masu hannu da shuni, akwai masu ido da kwalli wanda suke so su kashe jami'o'i na gwamnati, mallakar gwamnati, wanda su kuma suke yin amfani da wannan dama din suke ɗiban kuɗin gwamnati kuma su je su buɗe jami'o'i da sunan jami'o'i masu zaman kansu, wanda ana ganin cewar yanzu akwai jami'ar da akwai darasin da idan za ka yi shi za ka kashe akalla naira miliyan 2, miliyan 3 a ƙasar nan. Mun sani cewar akwai jami'o'i masu zaman kansu wanda idan ka kwatanta da jami'o'in gwamnatoci akwai rata tsakanin su da yawan gaske. Ya kake kallon ƙasar nan a shekara 20 nan gaba, musamman idan har gwamnati waɗannan zarge-zarge ya tabbata da cewar siyasantar da wannan lamari ake?
Wato wani abin takaici, akwai ƙasar Benin Republic.
Nan makwabta kenan.
Ghana dama ba mu zancen Ghana, sama da shekara 20 'yan Najeriya sun gane cewa ana samun ilimi mai inganci a Ghana.
Ghana kan ta yi nisa. Da 'yan kasuwa duka.
Da 'yan kasuwa. Yanzu ban san ma wani dalili aka tashi aka ketara har East Africa, a wannan ƙasar Uganda, 'yan Najeriya suna zuwa Uganda.
Tabbas.
Gwanda South Africa, in ka ce South Africa dama ita a Africa din, ba ma Africa ba, a duniya tana da ranking mai kyau na ilimi saboda su inganta iliminsu.
Kwarai da gaske.
Wannan kenan. Yanzu idan ka ba da shekara 20 a halin da muke ciki na inganta karatu a ƙasar nan, za a cimma buri, za a cimma wato manufa in gwamnati za ta sanya abin da ake buƙata. Abin da ya sa na ma wannan hasashen shine akwai jami'o'i da wancan gwamnati ta shuɗe ta PDP ta Jonathan ta kafa, irin su Kashere, irin su Birnin Kebbi, wasu tara ne, har da Otukpo duka. In ka duba yanzu har sun fara, bayan kyankyasa ɗalibai da suka yi, har sun fara wasu kwasa-kwasai wadda sai jami'a ta tsaya da gindinta take, kamar medicine. To wannan yana nuna cewa idan aka assasa jami'o'i wayannan fa sababbi ne, to ina kuma ga tsofaffin jami'o'i wanda sun daɗe?
Kwarai da gaske.
Idan da za a saka musu abin da ya dace, wannan shekara 20 da ka yi magana ya yi yawa ma, a shekara 10 za a iya inganta shi. Kuma wato abin da za a gane shi ne, idan aka inganta jami'o'in nan, daga wasu ƙasashen maimakon mu a zo mu je zuwa za a yi. Najeriya ƙasa ce mai farin jini, duk wani, musamman daga Afirka, duk wani ɗan Afirka so ike jingina kanshi da Najeriya. Ai a shekarun baya da yawa manya-manya na ƙasashen duniya sun yi karatu a Afirka. Kai hatta makarantunmu na sojoji irin su NDA ana kawo wasu, makarantunmu na DSS ana kawo ma'aikata na ƙasashen waje suna zuwa suna karatu a nan saboda ingancin karatun namu. Kuma kuɗin ba, ina faɗa ma fa, kuɗin nan ba wai babu ba ne. Yanzu bari in faɗa ma, a ciyar da yaran makarantar firamare da ake magana ɗin nan, wanda har yau ba wanda ya san ga idan ake ciyar da su ɗin nan, an kashe fa a kwata biyu an kashe naira biliyan 123, naira biliyan 123 A abinci.
A abincin. Da ba ma ci ake ba, kuma ba
Wanda kuma ana ganin watakila
Ba ma ci ake ba, ba kowa ake samu ba.
kowa ke samu ba ma.
Kuma watakila kwalliya bata biya kuɗin sabulu.
Ko ba ta biya kuɗin sabulu ba.
Sai ka kalli ma a kala abincin ma za ka
Ba kuɗin da ASUU suke nema a ba jami'a za a duba ba. Farko abin da za a duba shine akwai yiwuwar samun wannan kuɗin. Kar a duba girman kuɗin. In ka duba girman kuɗin farko sai ka ga kamar ba zai yiwu ba, amma in ka duba akwai wasu abubuwa da ake na ba gaira ba sabar wanda yake laƙume kuɗaɗe masu yawa fiye da abin da su ASUU suke nema.
Da kuma wasu kuɗaɗe da zaka ga da ake kwatowa, wasu sun yi handama da babakere.
Ga su nan har yanzu.
Wanda aka ɗan tattara, aka ɗan hahaɗa, aka ba su za su
To duk za su yi. Kuma ita ASUU ɗin nan, su ƙungiyar malaman jami'o'in sun taɓa ba wa gwamnati mafita. Akwai ma'aikata ta gwamnati wanda take kula da taimakawa jami'o'i, wanda tun lokacin gwamnatin Babangida take, amma ba ta motsi sosai. Su ASUU suka zo suka kawo shawara, suka ce me zai hana masana'antu ɗan kuɗaɗen da suke cirewa a ciro ɗan wani kashi kankani a riƙa bayarwa, shi wannan kuɗin ana zuwa ana saka shi ana inganta jami'o'i. Gwamnati ta amince, shi ne aka samu TETFund ɗin nan. To yanzu TETFund ɗin nan Irin taimako da gudunmawa da ibawa ilimi ba na wasa ba ne.
Gaskiya ne, a shekaru 10 nan.
Duk inda ka shiga za ka ga TETFund, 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 banda gudunmawa da ake bawa su malaman su je su karo karatu da a na gida da waje.
Kuma duk a cikin wannan aikin ne.
Yanzu idan ka je ka duba tarihin yadda ƙasar Malaysia ta inganta iliminta, abu ne wanda shi sa na ce ma cikin shekara 20 ya yi yawa. Cikin 'yan shekara 10 da suka sa wato himma a ɓangaren ilimin, suka inganta ilimin, yanzu duniya ba inda ba a zuwa ce, har daga Ingila ana zuwa karatu a Malaysia, kuma kuɗi ke kawo ƙasar.
Ilimi.
Saboda haka idan aka gyara wannan al'amarin, ba ƙaramin wato ta goma shi zai kawo ita gwamnatin ƙasar nan ba.
Na'am.
To abin da gwamnatin take so ta yi a hankali shine, ita gwamnati so da yawa wato ra'ayinta yana samun karo da ra'ayin talakawa 'yan ƙasa. Kuma so da yawa idan ta samu nasara haka take tirsasa 'yan ƙasa su bi ra'ayinta ne take so a yi.
Da hakan kuma ba daidai ba.
Ba daidai ba ne. Wato shi ɗan ƙasa a hankali a hankali ana tafiya zai zamanto ƙarshe ba abin da yake mora a wajen gwamnati. Zai zamanto komai shi ike wa kan shi. Ita kuma abin da gwamnati take samu na kuɗi sai dai zamanto a riƙa bawa ma'aikata albashi, abin da ya saura 'yan siyasa da ma'aikata su sace su biyan buƙatar su.
Su kwashe. Ikon.
Zai zama talaka ba shi da wani mora da yake wa gwamnati.
Na'am.
Yanzu abin da za ka kula, abin da wannan gwamnatin za ta tafi ta bari shine ta yi tituna, wanda ita su ma titunan haka za ta tafi bata karasa su, wata gwamnatin ta zo ita ma ta zubga kuɗi saboda ta samu abin da za ta kwasa a ciki, su ma su a karasa an yi sa'a.
Kash.
Haka ƙasar take yanzu. Kullum abin da ake ta ƙoƙarin nuna 'yan ƙasa, ka san akwai wannan abin da sociology suke cewa theory of knowledge, shine ai ta nanata abu, ai ta nanata abu har sai ka yadda.
Na'am. Abu.
Oh Allah.
Ta maimaita.
Eh, ai ta maimaitawa tun baka gani daidai ne har wata rana sai ya shiga.
Har sai an nuna maka ka ga daidai. Lallai haka
To yanzu abin da suke so su nuna mana shine gwamnati ba ta da kuɗin da za ta biya wa talakawa buƙata. To ana ta faɗa, ana ta amfani da 'yan jarida, har su ma 'yan jarida sun yadda, suna ta nanatawa, sai a ce gwamnati ba za ta iya komai ba, sai mun taimaka mata. To da me za ka taimaka wa gwamnati kai awa?
Lalle fa kare da gudun
Ba ka da wani abu da za ka taimaka wa gwamnati. Gwamnati tana da kuɗinta, gwamnati tana da hanyoyin kuɗaɗen shiga masu yawa. Kuɗaɗen shigan kuma kullum shigowa suke yi. In za a kawo ma wani uzuri ma a ce wani lokaci kuɗin sun yanke, sun daina shiga na wani lokaci ne, ƙaramin lokaci. An ce corona ta zo, kuɗi ba su shigo ba, ba an daina harkoki, wanda kuɗin da aka samu na corona na tallafi da ƙasashen duniya da manyan ƙungiyoyi ya toshe wannan kuɗin da aka daina harkoki ba a samu ba. Amma gwamnati ta laƙume wannan kuɗin. Bayan an gama corona, kafin a yi corona, ita wannan gwamnati abin da ta riƙa kuka da shi shine mai, gangar mai ta faɗi darajar shi. To shi mai faɗuwa yake yana tashi. Duk abin da ya faru na rikici a duniya zai daga mai ko ya tada shi. To tunda duniya yanzu a rikice take, kullum mai a tashi yake.
Kwarai da gaske, har yanzu.
Kullum tashi yake yi. Saboda haka ana samun kuɗin shiga. Nan a cikin gida akwai internally generated revenue da ake samu, wanda tun da aka haifi Najeriya ba a taɓa samun kuɗi irin wannan lokacin ba. Ina wannan kuɗin iki? Saboda haka a duk da haka wai sai an ci talakan nan duk irin halin da yake ciki, wai sai dole an tatsi jinin shi, banda saka shi a cikin halin ha'ula'u da aka yi, sannan sai kuma a ce wai talaka wai shi ne zai taimaka wa gwamnati, gwamnati ba za ta iya ba. Ina aka yi haka saboda Allah? Yanzu duk wani abu da da gwamnati take da shi, an sa gwamnati ta janye hannunta, an mai da shi ne 'yan kasuwa. Wannan ko abin da ake tsoro kenan tuntuni da kaji masana suna cewa kada a karɓi bashi, kada a karɓi bashi. Shi wannan bashin aka karɓe shi, ƙarshe abin da yake zamanto wa ƙasa shine za ku zamanto bayin wasu bayi fa, saboda duk abin da suka ce ku yi shi za ku yi.
Tunda suna bin ku.
Suna bin ku bashi, za su ce ku yi privatizing, ku yi commercializing, ku yi wani haka. Gashi nan kalmomin suna nan kala kala, duk iri ɗaya ne. Kullum abin da ake so gwamnati ta cire hannu. A ƙasashe da suka ci gaba da kuma ake amana, hakan yana tafiya daidai. Amma irin waɗannan ƙasashen namu na Afirka da har yau ana samun rashin kyautawa daga shugabanni, hakan baya daidaita.
Baya haifar da ɗa mai ido.
Wato dakta, abinda nake so dama in yi ƙarin, kai mana ƙarin haske. Sau da dama 'yan Najeriya wasu suna ganin cewar wannan laifi ɗin gurgun ma kamar suna ganin laifin ƙungiyar malaman jami'o'i ne, saboda ita gwamnati kan fito ta zo ta nuna cewar ita ai tana iya ƙoƙarin ta, ai su ne suke da taurin kai, ta ki ta saurare su dangane da yin abubuwa ɗin. Sannan abu na biyu da nake so muta ka yi mana ƙarin haske yadda da mu da masu kallo za mu iya fahimta, ƙungiyar malaman jami'an ASUU, wato su ASUU, menene alakanta da su kuma jami'o'i na jihohi, wanda ita wannan gwamnati din ai ita wannan jami'o'i ne na tarayya wanda suke ganin cewar gwamnati ta biya waɗannan ababe din, sai kuma su ma jami'o'i din sai zama cewar kuma suna maja suna tafiya tare, wanda har ma wasu ma sun ce a da makaranta, ita ƙungiyar ASUU din ta gargaɗe su ta ce musu sam ba zai yi ba.
Haka ne.
A ina gizo ke saka?
Wato kasan ƙasa ce Najeriya mai ci gaba cikin gaggawa. Farko mun yi wajen sama da shekaru 50 jami'o'i na gwamnatin ƙasa ne, ba a samu na gwamnatin jiha ba.
Wata mai zaman kanta ba.
Eh, cikin ikon Allah aka samu wayayyun gwamnoni suka fara. To an daɗe bayan kafin sauran gwamnonin su fara gane cewa akwai buƙatar haka, musamman saboda kishin cewa wasu 'ya'yan jihohinsu suna samun wahalar samun gurbin ƙarin karatu a wasu jami'o'i, sai suka ga akwai buƙatar su buɗe nasu kuma za su iya mallakar su kuma su gudanar da su. To ganin haka ya sa aka fara jami'o'i. Yanzu akwai jihohin ma da suke da jami'o'i uku nasu na karan kansu.
Kwarai da gaske.
To kuma lalle kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Ni a gani na, wasu suna cewa jami'o'i sun yi yawa a ƙasar nan, ni a gani na ba su yi yawa ba, saboda ƙasar babba ce.
Kuma a dubiyan al'umma.
A yawa dubiyan al'umma da buƙatar karatun. A nan ƙasar akwai buƙatar karatun sosai sosai. Sai dai abin da ya kamata mu gyara kullum shine bayan buƙatar karatun, an samu karatun, manufar amfani da karatun. Ya zamanto ana neman karatun ne, ana samun shi don a inganta kai kuma a inganta ƙasa da rayuwa, ba kamar yadda yake tunanin yanzu kowa ya samu ya gama makaranta ce zai je aikin gwamnati ba. A zamanto muna da abin da zamu wa kanmu idan mun yi karatu mun fito. Wannan shine babban al'amari. Sannan sai magana da kai na zancen ASUU da su jami'o'i. Cikin ikon Allah sai Allah ya sa suka zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Tun farko sai zamanto su jami'o'in jihohi suka zamanto su ma wani sashe ne na ASUU mai ƙarfi. Su dama gwamnatin su dama wato jami'o'i masu zaman kansu, saboda tsoron irin wannan da kuma sanin cewa wannan dama ce da za su samu kuɗi mai yawa, saboda su zancen yajin aiki babu shi. Saboda haka kai da baka son tsaiko a karatun ɗanka, ko kuma shi ɗalibi da baya son tsaiko a karatun shi, in yana da abin hannun shi sai ya ɗiba ije i biya ije i wannan karatu. Shi sa ka ji su ba su shiga irin wannan ba. Dama ko mun san su gwamnatoci su ko da ma'aikatu ne masu zaman kansu ba sa yarda da ƙungiyanci, saboda ƙungiyanci yana kawo musu cikas a gudanar da al'amura. To wannan kenan. Amma a gwamnatin ƙasar nan in babu ƙungiyoyi irin wa'annan wanda ake ce da su pressure group, to in ka kyala gwamnatin nan za ta riƙa yin abubuwa ne, musamman dokoki wadda ba za su haifar wa ɗa mai ido ba. To su wayannan ƙungiyoyi irin su ASUU su ne suke tirsasa wa gwamnati ta yi abin da ko da ba ta so amma zai amfanar da ƙasa. Ai wai duk wanda ya ga yadda ASUU suka dage ya san cewa ba za su dage akan rashin gaskiya ba.
Ko kuma iya bukatan kansu.
Iya buƙatar kansu. Yanzu na faɗa ma wata 6 yanzu duk malamin jami'a in ka san shi, in kana da ƙoƙarin abin da zaka taimaka maka taimaka mar. Ba shi da abin da, musamman mai iyali, wata 6 babu albashi.
Yanda suke ta kuka.
Kuma wani abu da ministan ilimi ya tsorata mutane sosai sosai, ya ba da mamaki, kuma ba a yi zaton mutum irin ministan ilimi na wannan lokacin zai wannan magana ba, da ya ce hatta albashin nasu na wata 6 ma ba za a biya ba.
na wata
Amma fa kar ka manta aikin wata 6 nan duk da suka dawo fa sai sun zo sun biya shi bashi ne.
Na'am, yana ajiye.
Yana nan yana ajiye.
Lalle wata sabuwa.
Shi ilimi haka yake.
Sabon yajin aiki kenan.
Abin da baka yi ba yana nan yana jiran ka, sai ka zo ka yi shi.
Wanda su ma wasu fusatattu a cikinsu suka ce to su ma za su tsallake jadawalin karatun, sun ce tunda ita ta ce ba ta biya wannan, in dai har ta ba su biya ba, to su ma ɗalibai su manta da wata maganan, su ma za su ɗaura kawai su ma. Wanda hakan kuma na kaso ne.
Na kasu ne, zai lalata ilimi.
Na'am.
To an yi da yawa mutane sun yi mamakin jin haka daga bakin Malam Adamu Adamu. Akwai wani abu da ya yi kafin wannan lokacin. Akwai wata ƙungiya da ta zo za ta gan shi, ƙungiyar ɗalibai. Ya musu maganganu kawai tashi ya tafiyar shi, ya kaɗa rigar shi ya tafi.
Ya fusa kawai ya tashi.
Eh. Gaskiya a wannan zamani, ba na soja ba, na siyasa demokradiyya, an san akwai buƙatar tattaunawa. Tana taimakawa sosai wajen kai ga cimma buri.
Wajen tabbatar da dimokuraɗiyya.
Duk da sun faɗi maganganu marasa daɗi a kan shi a gaban shi kuma, cewa wai 'ya'yan shi suna makaratu a Turai da wane ne da wane ne, wanda ba haka ba ne. Wanda suka san shi sun tabbatar da cewa 'ya'yan shi suna karatu a nan ƙasar ne, duk da ba a makarantun ba a na gwamnati suke ba, amma a nan ƙasar suke.
Eh, amma ai ba a na gwamnati suke ba.
Duk wasu ɗaya.
Eh, to
A'a, to wai ba cinya ba kafar baya.
kamar ba.
Lalle.
To in ma dai haka ne, kamata a civilized society irin namu, da society da yake ana mutunta juna, ya zamanto ya tsaya ya saurare su. Wannan ya nuna cewa gwanda in ɗin ma yana zuwa ina ɗan yaudarar su, yaudarar tana ɗan kwantar da hankali. Don kwan gaba kwan baya ya riƙa yi, sai yau ice musu ya amince, gobe sai ya rushe abin da ya amince. Haka aka riƙa yi har aka kawo ga haka. To shi kuma ministan ilimin shi gaba gaɗi ke yi, shi ba wani ma kwane-kwanen, haka kawai zai zo. Abin da kuma zai ƙara nuna ma cewa akwai lauje a cikin naɗi a cikin wani al'amarin, sati 2 kafin shi ministan ilimi ya yi magana da su waɗannan, shugaban ƙasa ya ce ya ba da go ahead cewa a tabbatar cewa an ji an warware wannan abu. Amma shi ministan ilimi sai ce shi shugaban ƙasa bai ce mar komai ba. To kaga wato akwai tufka da warwara a cikin wannan al'amarin.
Tufka da warwara. Ƙwarai da gaske.
Kuma wannan al'amari na faɗa ma Malam Alfata cewa al'amarin ilimi a duniya ba inda ake ɗaukar shi da wasa.
Gaskiya ne.
Al'amari ne mai matuƙar muhimmanci a rayuwar ƙasa da rayuwar su mutanen ƙasar.
Na'am.
Duk inda aka yi wa ilimi riƙon sakainar kashi, ba za a ga da kyau ba.
Na'am.
Yanzu ana alakanta waɗannan fitintunun da suke tasowa na kashe-kashen nan da rashin tsaro da rashin zaman lafiya
Da rashin tsaro.
Da yawaita ta'addanci.
da yawancin ta'addanci a dalilin rashin kyakkyawan ilimi da aka samu.
Gaskiya ne.
To wannan kenan. Sannan kuma hatta shi tattalin arzikin ƙasar, idan aka ce hatta masu 'yan kasuwa, don in ka je za ka tarar hatta wanda yake kasuwa, a ce nan gaba ya kamata a ce masu malaman jami'an su ne za su koma har cikin kasuwa suna sayar da sayarwa. Saboda mutane ne har yanzu da yawa ba su gane ba. Abin da wani zai samu a kasuwa ya fi abin da za a baka albashi a wata ka je aiki a baka.
Ƙwarai da gaske.
Da yawa 'yan kasuwan nan akwai wanda a wata abin da zai samu na riba ya shafa 200,000 zuwa 300,000. Kai kana jiran albashin 120,000 a wata.
Na'am.
Saboda haka idan ƙasar ta zamanto akwai ilimi, ko ina aka je ka tarar cewa mai ilimi ne, abubuwa suna tafiya da sauƙi, suna samun sauƙi.
Na'am.
Ƙasashen da suka ci gaba abin da aka samu kenan. Ilimi ne ya riƙa gudanar da rayuwar mutane, shi sa aka samu sauƙin rayuwa.
Na'am, to masha Allah, ina ganin daidai wannan gaba ɗin.
Bari mu je mu ɗan numfasa. To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kuna jin inda tattaunawar tamu take kasancewa, wanda kuma yanzu lokaci ne wanda za mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. A dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414.
Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunkuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
To madalla masu kallon, barkamu da dawowa ta cikin shirin Afirka Gari ya Waye, wanda ke zama kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mutum farkon shirin, kun ji muka karanta muku labaran duniya tare da kuma kawo muku tarihi da kuma tarbiyya, inda muka shiga zagaye na ƙarshe a cikin shirin nan, wato tattauna da bakonmu, inda kuma muka je hutun takaitaccen lokaci muka dawo. Kun dai je da tattaunawa da take kasancewa dangane da yajin aikin wato ƙungiyar malaman jami'o'i da ya ci ya cinya da kuma alakarsa da sauran wato jami'o'in ƙasar nan da kuma irin matsalolin da suke ciki. To barkamu da dawa, Fati.
Barka ka dai.
To alhamdulillah, ranka daɗe, barkamu da dawa.
Barka da warhaka.
To kafin mu tafi, kana ba da misali dangane da yadda ilimi yake a wasu ƙasashen duniya da kuma yadda wato ƙasar nan muka kai masa rikon sakainar kashi da dai ababe. To idan ka kalli wato malaman jami'o'in karan kansu, wanda mun yi ka faro a farko farkon jawabinka na cewar akwai batun maganan zuwa seminar, workshop, training, abade karo karatu, za ga kusan malaman ma'ana an bar su kara zube, ba a lura da rayuwarsu, ba a lura da shiga da fitansu. Za ga kawai shi yasa malaman su ma sai suka kirkiro wasu kansu dan buga buga kaf kaf, shine ka dan yi karantarwa ana ka tafi wajen jami'a din, ka je ka dan karantar, ka samu malami ɗaya na karantarwa a jami'oi guda uku, wanda kuma shine kullum abin da mutane suka fake da kuma suke sukan kuma ɓangaren su malamai din. Me za ka yi cewa?
Wato shi duk tsari idan har ka bari ya gurɓace, to abubuwan da zai haifar suna da yawa. Duk da za ka tarar cewa akwai wanda duk lalacewa al'amari za su iya ƙoƙarin su yi abin da ya dace, amma wasu tilas take saka su su yi abubuwan da suke yi. Shi mutum Allah ya halicce shi yana da bukatu, to duk yadda zai cimma bukatun nan na rayuwa zai bi. Wani lokaci kuma garin bin cimma bukatun rayuwa din haka ake zuwa a yi abin da bai dace ba. Wato musamman wannan abu da ka faɗa na malamai su tafi su je su yi koyarwa a wasu jami'o'i su samu, abu ne wanda dama an sauhale shi, an amince da shi, sai dai ba za a rasa wasu kurakurai da ake yi ba da kuma karya ka'idoji. Ko likitoci suna yi, akwai abin da suke ce da shi locum. Zaka wannan likitan ya je wani asibiti na gwamnati ya je ya duba marasa lafiya da sauransu. Duk ana yi ne don taimakawa. Kuma in ka kula za ga cewa yanzu kamar musamman sababbin jami'o'in nan ba su da wadatattun farfesoshi. Za ga yawanci ai manyan malamai ne suke wannan, daga masu PhD mai ƙarfi zuwa associate professors har zuwa professors, su ne suke yawancin yawo wannan yawon. Duk inda ka je kuma za ga ana mutuƙar kishirwar buƙatar su. To shi sa damar wannan damar ta zamanto ta ba yadda za a yi da ita, kuma ya zamanto shure ta zai yi wahala har sai ƙasar ta samu wadatuwa na irin waɗannan malaman wanda yanzu babu su. Musamman na gaya ma yanzu da ake da yawan makarantu suna da yawa, kusan za a ga buƙatar malamai ta wuce wato buƙatar da ake da shi a jami'o'in yanzu. Za ga cewa wani department din suna buƙatar kamar professors kamar guda uku, amma da ƙyar za ga suna da ɗaya ma, ɗayan ma sai ka ga shi ma irin wannan na aro ɗin ne.
Zuwa ike yana komawa. Wanda inda ana zaune lafiya, ya kamata a ce akwai professors irin wannan guda biyar mazauna gurin, ba wai baƙi da za su zo su koma ba. To irin wannan kenan. Shi wato gurɓacewa da aka samu a ilimi, musamman na jami'a, duk dai wannan abu da ƙungiyar malaman nan take fafutuka a maganinsu, shi i kawo shi. Musamman rashin kyakkyawan yanayi na karatu shi i kawo duk waɗannan abubuwan da ake gani cewa ba a so su riƙa faruwa a cikin jami'o'i ba. An yi iya ƙoƙari shekarun baya, ai akwai wasu abubuwa da aka riƙa yi wanda wasu suna cutar da ɗaliban, wasu suna cutar da shi ilimin kanshi kai tsaye, wanda an yi iya ƙoƙari an yi maganin su. Yanzu zaka ji sai dai jifa jifa, nadiran zaka riƙa jin su, babu su sosai. Saboda haka karatun jami'a a Najeriya, a iya ƙoƙarin da jami'o'i suka yi, sun yi iya ƙoƙari sun inganta shi. An samu jajirtattun vice chancellors da suka riƙe, wanda kuma sa'a da muka yi, yawancin vice chancellors ɗin da muke da su, za ga da yake zaɓe ne ake yanzu na Allah da Annabi, ba irin da ba ɗauki ɗora.
Ɗauki ɗora.
Eh, za ga cewa yawancin vice chancellors da ake fitowa da su wanda suka dace ne, an san su kuma an san su da riƙon amana da gaskiya. Sai dai jihohin da siyasa da ƙabilanci ya shiga, sai musamman a ce wani lokaci sai ka ji an ce a jihar, dan yanzu wani abu da jami'o'i suka fito da shi shine sun nace akan cewa duk inda aka yi jami'a, ko da ta ƙasa ce, ya zamanto shi shugaban jami'ar dan gurin ne. Tun ana ja har an haƙura yanzu. Wasu guraren sun ci ƙarfin dole sai an yi hakan, kuma hakan ake yi. To duk da haka a cikin 'yan jihohin ana samun ingantattu, nagartattu wanda suke tsayawa a inganta gurin. To an samu wannan sosai, shi ma an ci gaba ne. Gyararraki da aka yi ta samu a jami'o'i wanda suna yi, wanda su za su yi wa kansu, sun yi wa kansu. A wanda ya rage gwamnati ta yi shi ne gagara yanzu. Halin da ake ciki kenan.
To idan muka duba a gurguje, ba ka ganin cewar ya kamata a ce idan za a gyara harkan ilimin nan a koma tun baya, tun daga tushe, ma'ana tun daga wato matakin primary school zuwa secondary school?
A yi gyaran gaba ɗaya.
Za a ga waɗannan wuraren sun mugun lalacewa. Za a ga makarantar malami, akwai malamin primary da yake karantarwa a wani ƙauye wanda bai wuce a wata ya je sau biyu ba, kuma yana karɓan salary a matsayinsa na malami. Akwai wanda za a ga kawai irin ko in kula ne, tun daga wannan wajen an bar shi, sai ga cewar ya je JSS ana wahala da shi, saboda ya akwai ilimin da ya kamata ya samu daga can primary din bai same shi ba. Sai ga ya je senior, ya kamata shi ma JS din shi ma a lalace da irin nashi lalacewa din, ya kamata ya samu karatu a junior din bai samu a junior ba, ya je senior. To abubuwa ana ta wuru-wuru, a sallami ɗalibai su zana jarabawa su tafi. Mai ƙoƙarin shi ne da ya je ce zai nemi gurbin shiga jami'a, sai ga ana maganar remedial, an zubar da ɗalibai kaza da kaza sun gagara. Ba ka ganin ya kamata a ce gwamnati ta tsaya kai da fata? Wasu malaman ma na primary, na secondary school, akwai jihohin da sai ga an yi wata 10 ba a biya su salary ba, wasu a yi wata 7. To shi yasa yana ɗaya daga cikin bincike na cewar su ma shi yasa suka riƙe wa masa tsakainar kashi nan. Za ga yaro ya je shi an koro shi da gida, shi bai ci abinci ba. Kai malami kana jan haushi wata 1, wata 2, sai ga karatun bai zai yi ba. Ɗalibi yana jan haushin malami, malami yana jan haushin ɗalibi.
Kuma idan ka duba za ka ga akwai rahoton da ya fito a jihar ta Zamfara ma, wanda kawai ana ta maganar yajin aikin malaman jami'o'i ne. Akwai sakandare, makarantar sakandare har guda 75 wanda a rufe suke wurin, za a iya cewa wata da watanni, ba za a ma iya faɗan adadin watannin ba. Makarantun sakandare har guda 75 a jihar Zamfara sun daɗe a rufe.
Saboda shi ma za mu iya danganta shi ma da matsalar tsaro.
To shi ma.
Wato yau ba a fi sati ɗaya ba na je gaisuwa wani guri, na ga wani abun mamaki a nan garin Keffi a Nasarawa State. Wani yaro ya zo ɗan ƙanƙani, ɗan aji 3 na primary school, amma a private school. Sai na ja shi da wasa da hira, sha'aninmu na malamai maga yara muna abin nan ɗinsu. Sai na ga triangle a hannun shi, na ce, "Me wannan?" Sai ce min triangle ne. Sai na ce, "Ka san triangle?" Sai ce eh. Sai ce akwai isosceles triangle, akwai right angle triangle, akwai scalene triangle. Dan aji 3, dan aji 3 primary.
Lalle abun mamaki.
Na private school.
Makaranta mai zaman kanta.
Wannan abin nan a JAMB, yara masu yin JAMB suna faɗuwa ba su sani ba.
Sosai.
Ni na sani wannan, muna marking, na yi marking JAMB, na gani. Akwai lokacin da na yi marking wannan question din, an tambaya special triangles, yaro ya faɗa, sai ga bai san su ba.
Amma ga ɗan primary school, private school ya sani. Wannan kaga illar rashin samun koyarwa.
Tun daga
Yanzu abin da gwamnatin jihar Kaduna ta yi, da wasu gwamnoni za su yi haka a jihohinsu, da an inganta ilimi tun daga primary. Abin da gwamnan jihar Kaduna ya yi, wato ba ƙaramin hangen nesa yi ba. Ya yi ƙoƙari, iya ƙoƙari ya inganta ilimi tun daga ƙasan shi. Yanzu idan aka samu ilimi ya samu wannan ingancin da ya yi, yanzu abin da ya dora, in Allah ya sa wani zo ya dora a kai na gwamnan jihar Kaduna, to insha Allah waɗanda suka sami ilimi a jihar Kaduna za su sami ilimi ingantacce. Ai mun yi firamare ɗin nan, mun san abin da aka koyar, mun san abin da aka koya mana. Mun je secondary school, ba komai, sai muka ga kawai kamar wato a kan hanya muke aka ɗora mu. Kawai tafiya abin yake yi, mataki mataki ne. Sai ka ga cewa komai yana tafiya da daidai da ƙarfin shekarunka da kwakwalwarka da iliminka, haka ibin yake tafiya har jami'a. Kana zuwa jami'a sai ka ga cewa abubuwan nan da aka riƙa koya ma da baka so ma, mun yi additional mathematics ɗin nan, admaths, calculus, ba ma son shi a secondary, amma da muka je jami'a sai mu ga ashe abu ne wanda shine sinadarin da za mu zo mu yi aiki da shi a nan jami'o'i. Sai zamanto duk wanda ya bai iya shi ba, in zai engineering ko environmental sciences ko medicine, sai ya samu tasgaro a cikin karatun shi.
Na'am.
Amma in Allah ya sa ka tsaya a can a secondary ka fahimce shi sosai, nan sai ya zamanto kawai sai ga abin ya zo ma cikin sauƙi, ya wuce ka iya shi.
Ya wuce ka iya.
To haka ilimi ke, wato kamar sarƙa ne, wannan ya tana haɗe da wannan, wannan tana in ya katse to shikenan kuma ba za a samu yadda ake buƙata ba.
Na'am.
To wannan abu da gwamnati ta yi wa musamman ƙaramin ilimi na ƙasa rikon sakai na kashi ba ƙaramin illa ba ne.
Illa.
Yanzu akwai abu da Kwankwaso yi shi ma na inganta ƙananan makarantu lokacin yana gwamna, musamman gwamna da ya na shekara 4n ƙarshe ɗin nan, har ya riƙa saka kwanon rufin makarantar ma duk inda ka je za ga sunan shi an sa Kwankwasiya, Kwankwasiya, har wasu ke cewa saboda me aka yi wannan.
Kwankwasiya.
Wanda wannan shine zai nuna ma cewa ni lokacin da nake gurin ni ne wannan, kai ma kai naka. Wato ya zama to abun kullum ana samun ɗori, kowa izo i ɗora. To amma yanzu idan ka kula gaba ɗaya shi ilimin firamare fa gaba ɗaya ba abin da aka bashi na muhimmanci. Kamar yadda ka faɗa, za ka je ka ga wasu azuzuwan ma a waje ake fitowa saboda babu gurin zama, babu kujeru. A buɗe yake, awakai ne suke shiga wasu guraren.
Ƙwarai da gaske.
Wani gurin ma ya rushe. Haka za a sanya da za a yi. Zancen da kai yana cewa wani malami dama ba ƙauyen yake ba, zuwa yake yi wata so biyu ko so ɗaya, haka abin yake. To ina za a sami ilimi a shekara 6n nan wanda shine ginshikin karatu? Daga wannan ne za a yi fandisho. Shi wannan fandisho in babu shi, kana zuwa gaba har a je karatun ƙarshe haka a wahala za a kare.
Ba ganewa za ka yi ba.
In an samu ɗalibai masu wato azama, shine zai riƙa bi duk abin da ya san cewa bai sani a baya ba i koye shi.
Na'am.
To yawanci kuma ba a cika samun irin wannan ɗalibai masu wannan azamar ba.
Gaskiya ne. To Dakta, ina ganin za mu dasa aya a nan, gashi ka kwararo bayanai kuma ga lokaci ya yi halinsa.
Lokaci ya
Alabashi don muka samu wani lokaci din za mu ɗauki wato maganan ilimin ma ɗin gurgun, ba ma tun magana ita yajin aikin ƙungiyar malaman jami'o'i ba, yanda ilimin ya gurgunce da yanda kuma ababe suka shiga cikin harkar ilimi ya zo ya durƙushe a ƙasar nan. Insha Allah rabbi, alabashi don mun samu lokaci. Muna godiya da lokacin da ka ba mu. Ina ganin za mu yi sallama a daidai wannan lokacin. Fatima, gare ki.
Haka ne. To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kun dai ji inda tattaunawar tamu ta kasance a cikin shirin na Afirka Gari ya Waye wanda ya zo a yau safiyar ta Litinin, kuma kai tsaye daga nan Kaftan TV. Kuma duka-duka a nan za mu karkare shirin. A madadin ni Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki
Abdul Fattah Hassan, a madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa muke muku fata alkhairi ta da fatan kun ji daɗin kasancewa da mu. Sai kuma bakon namu wato Dr. Babaji Babangida, wanda yake malamin jami'a ne mai sharhi akan al'amuran yau da kullum. Da haka nake mana fatan mu kasance cikin koshin lafiya tare da fatan ku ci da kasancewa tare da mu. A yanzu kan za mu je shiri na gaba, wato sharhin jaridunmu. Da fatan za mu wuni cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.